Kada ka sa ka yi ka dinga yin abubuwan da za su sa ba za ta dinga jin kewanka da yawa ba. Za ta dinga ji kamar ai nisan ba wani abu ba ne, ga ka gata. Tunda kullum za ku yi magana, za ka tambaye ta ya take. Sannan kuma inda hali na rayuwa, ya kamata sai ka dinga ɗan tura mata 'yan kyaututtuka dai, 'yan abubuwa dai, ɗan gift dai haka.
Ka san mata sai da kyauta.
Yawwa, sai da kyauta. Ai tukuici ne, ai ko ai sunna ne ma. Ko ba ka ba?
Sosai,
Yawwa, sai ka dinga ɗan tura mata ɗan abubuwan nan, hankalinta na kwanta, kada wani daga gefe. Kisa akwai irin wayannan masu za su laɓe su kawai Suna jira su ɗan ga wani ɗan opportunity ne, sai su wuf, sai su shige.
suna jira.
To wataƙila kada wani Yawwa, to kin ga ka tare shi wataƙila.
Wannan duk tare wannan mutum jira
Kuma kin san mafi yawancin su za su ɗan zo da abin hannu ne, za su yaudare ta. So kaga in kana toshe ɗan wannan matsalar, sai ki ga kun zo kun samu zaman lafiya, sai ki ga to duk wayannan matsalolin da na ya faffaɗa duk a baya, sai ki ga an kau da su. Kun zo kun samu zaman lafiya da har Allah da zai kawo muku sauƙi. Ku zo ga ka gata, sai in fatiha za a shafa, falillahi alhamdu, sai.